Da aka ce tsirari ne, ya ce muka yi a'a. Gara a tafi a tsirarin, talaka yana amfana. To yanzu kuma tsirari ne, talaka ba amfana. A wannan lokacin da ake cewa za a cire tallafi, gara a bar shi tsirarin su yaga, mu ma mu yaga. A san mana ₦200 mun yaga, su ma je can su yagi abin da su yaga. Sai aka ce a yanzu mu ba za mu yagi ko sisi, wasu za su gaba da yaga. Ai ba don haka ba da matsalan mai ba a wannan ba. Ai akwai wanda akwai cikin yan takara Atiku cewa ga tsarin da zai bi, shi NNPC ajiye ta zai.
'Yan kwanakin nan bayan mun tattauna da kai, kai batun cewar yaudarar 'yan Najeriya ake akan batun saukowar dala, kuma gashi ta tabbata dala tana nema ta koma gidan jiya. Ana cikin wannan rintsi kuma sai ga ƙarancin man fetur ya buwaye ƙasar gabaki ɗayanta, ta inda har litar mai ta kai ga a gidan mai zaka shiga ka saye ta sama da ₦1,000. Shin a hasashen ku babu man ne a ƙasar ko kuwa a'a akwai wata ƙullalliya?
Jiya a wani gidan mai a hanyar gida na saya ₦1,050 na sha a faro ma ta ƙasa. Nuna ma cewa wannan haka ne, ni ₦1,050 na siya. Maganar dala, shi kullum ilimi yana da muhimmanci. Nuna tun da aka yi ta akan ilimi ya sarrafa ta aka yi ta. So da na faɗi wannan magana, ba na faɗa ba ne kawai kundin ka, wata yala experience ɗina na wajen harkokina da karatu da na suka bani haka cewa wannan tsarin da aka zo da shi kan tubalin toka aka hau, wanda kuma tubalin toka ba mai ɗorewa ba ne, rushewa zai yi. Ce ma ne ana zargin an zuba wasu kuɗi dala biliyan 7 Da mu a yi wannan tsarin.
domin a sauko da dala.
To Najeriya za ta ci gaba da ebo irin wannan kuɗin tana zubawa kullum?
Kuɗi ne na rumbun ajiyar ta ko?
Misali.
Na'am.
Kaga za a ce a'a. Sannan an yi tsarin Binance wanda suke speculating. Gaskiya ne, sun yi wa sun an amfani da su inda ka san awarwaro. Yau za a ce dala an sai da ita ₦10, gobe sai a ce an sai da ita 12. Haka aka dinga yi har ta kai 1,900 da wani abu. Wani kuma su suka dinga yi ba kasuwa ba, wani kamata yi kasuwa ta dinga sarrafawa. Aka to aka to aka to aka ce an cire su an sa wasu ne suke yi. Har ya zamanto a kasuwar da muka yi fiye da kai ana sai da dala 920, masu ta bayan fage, black market, za su sa 920 su sayar 980, amma a CBN kuma da za su bayar, za su ba da ita 1,160 da wani abu. To kaga ai tubalin toka ne. A ce mai dalar zai ba ƙa'ida zai ba da ita a 1,160 da wani abu, aka ce kuma a kasuwa ga inda ake samo ta ƙasa da haka, abun zai tafi. To shine rashin tafiyarsa. Gwamnati ba ta tsarin da za ta iya yin wannan in akwai dama, amma son zuciya na corruption da abubuwa da ake shine ba zai iya ƙyale talaka ya ji daɗi ba. Kuma mai da kake faɗa, wasu aka turo 'yan kore suka yi fira a radio suka ce rumbun ƙasar nan gabaki ɗaya ba mai, sai dai a haƙura. Ya sa mutane hankalinsu ya tashi, suka din ko ina ka je ka tsuguna kawai sai ka ba da ko nawa ne a baka mai. Wannan shi kamar yadda aka yi na dala shi ya tasa. In za ka duba wa san mutane su dai wannan mutanen su aka kuma turowa shekaran jiya da ko shekaran jiya wancan, suka ce yanzu an sulhunta, an yi komai zai tafi daidai, akwai mai, za a wadatar da ƙasar da mai. To kaga gane abin da ke faɗa?
Na'am.
Watan speculators ko kuma wasu kawai da ake amfani da su a dala ko a mai, wasu aka turo suka ce kwata-kwata rumbun Najeriya ba mai, kuma a radio, kuma NNPC tana da alaƙa da su. Ko bayan sati ɗaya aka turo ne su wannan mutanen suka ce an samu mai, za a yi mai da sauransu. So za ga cewa matsalar shine baka da shugabanci. Inda mutane suna zaɓen shugabannin da ya kamata su zaɓa, wannan matsalar da muke ciki ba za mu shige ta ba. In mun shiga ko in mun fita, mun fita.
To zuwa yaushe ne za a samu wadataccen mai, ganin cewar ƙasar kana da manka, kana da matatun nan? Yaushe kake tunanin
Ba ka da matatu.
A'a.
Ai wannan da ya A'a, ai duk sun lalace.
matatar Kaduna, ina ta?
Amma wannan kuma da shi ba har ce a yi duk matatun zai gyara, an kashe biliyan sama da, muna zargin an kashe sama da biliyan 21 da wani abu lokacin da ya fita ba wacce ke ba da mai. Shi kuma wannan da ya zo sai ce zai gyara ta Port Harcourt. Kuma 'yan watannin baya an ce mana an gyara ta, za ta fara fitar da mai, kuma har yanzu ba ta fara fitarwa ba. Saboda mai ba za ta fitar ba? Kamar yadda wanda suke harka a gidan mai suke faɗa, NNPC su ne suke so mai, ba kamfanukan da aka ce an ba su siyo ba. Saboda haka su dako kawai suke yi. Saboda haka wanda suke da buƙata suke amfana ta wannan hanya NNPC su ne ba su yarda da fara da ɗinmu su aiki ba. Wani abin da zai tabbatar
A baya ciyaman an ce tsirari ke cinye tallafin man fetur. To yanzu ma kenan tsirari ne suke hada-hadar man fetur zuwa gida, sayar da shi da sota ta can kenan.
To ai shine abin da aka ce tsirari ne, ya ce muka yi a'a. Gara a tafi a tsirarin, talaka yana amfana. To yanzu kuma tsirari ne, talaka ba amfana. A wannan lokacin da ake cewa za a cire tallafi, gara a bar shi tsirarin su yaga, mu ma mu yaga. A san mana ₦200 mun yaga, su ma je can su yagi abin da su yaga. Sai aka ce a yanzu mu ba za mu yagi ko sisi, wasu za su gaba da yaga. Ai ba don haka ba da matsalan mai ba a wannan ba. Ai akwai wanda akwai cikin yan takara Atiku cewa ga tsarin da zai bi, shi NNPC ajiye ta zai haɗa rigima ce a ƙasa. Ka ce ma'aikacin da yake aiki a Kano ba a da wani gwamna ba shi da iko a kansa, tunda ba zai ma biya ba, shi ke biya.
Tunda ba shi yake biyan sa ba.
Kuma gwamnoni da za a rigima da su a yan suna tafiya kamar kyauta ne, ba kyauta ba ne. Tinubu sai adjusting ɗin formula ta cewa nawa ne total albashi na Kano. Saboda haka da ƙaramar hukuma da jiha, sannan sai a ce to a cikin kuɗin da ake ba su a wata a janye.
Kenan za a samu tonon asiri.
Kuma idan misali da gaske yake an ba jiha kuɗinta, ya zo ya ƙarasa mana titi daga Kano zuwa Maiduguri, ya ƙarasa mana titi daga Kano zuwa Katsina. Da uku ɗan Najeriya ya fara tunanin ina ya kamata ya sa gaba a wannan dimokuraɗiyyar da muke yi, ta inda zai samu sassauci a harkar abinci, a harkar kayan yau da gobe na buƙatunsa, a harkar karatu, a harkar lafiya, a harkar abinci, a duk abubuwan da yake da buƙatu da su. Amma in ba haka ba, wallahi tallahi sai dai mu ɗore mu tafi a haka, ka yi haƙuri kawai. Wani kuma wanda zai ce ma addu'a addu'a, abu ne wanda mu muka ƙirƙire shi. An baka taliya ka yi zaɓe, an baka 2,000 ka yi zaɓe, an baka 10,000 ka yi zaɓe, an baka miliyan 100, miliyan 10 ka je ka sa wasu zaɓe. To don me kuma za ka ga alheri?
Kenan haka za a ci gaba da zama duk shekara sai an samu matsalar wahalar man fetur a
Sai mun samu shugabanni na gari, ni shine hasashe na. Wannan shugabannin bayan da za su kai mu.
Amma suna batun cewa suna iya ƙoƙarin su na tabbatar da talakan ya samu sauƙi.
A baki.
Har suka fitar da wani tsari da suke masa kirari da cewa Renew Hope.
To ai a baki ne Renew Hope din. Yau wata 11 Renew Hope bai aiwatar da komai ba. A Renew Hope aka ce za a ba 'yan makaranta bashi, har zuwa yau ba wanda aka ba. Sai aka zo da wani tsari, yanzu za a ba su bashi a harkar makaranta. Yanzu ba ka da lafiya ko ba da lafiya, zan iya zo a bani bashi, kuma ana tsammanin zan biya. To na mutuwa zai biya? Aka ce in za ka yi wani harkoki na kasuwanci, duk wannan za a yi masu kyauta. Sai aka ce Renew Hope, sai aka ce fom ɗin ma da za ka karɓa ofishin jam'iyya za a karɓe shi, inda gaske ne a kashi ofishin local government ko wajen da kowa zai je.
Ko wajen dagatai da masu unguwa.
Yawwa, wancan da Buhari ya yi, yan majalisa ake ba kawai da ministoci da gwamnoni da kwamisho da sauran ciyamomi. Wannan shi ma da ya zo su yake ba. Da haka ba masu amfana. Idan mutum an tafka wa mutum miliyan 220 duka, an ware an ce mutum miliyan 3 ne ko 4 ko 10 su za su amfana da wannan dukan da aka yi, su za a ba relief, su za a yi dan taimakawa. To sauran fa? Sauran ana tafiya ana tafiya, an ba su ma bore ba, wallahi gobe sai sun ma, tunda ba kula da su ba.